Assalamu alaikum masu kallona da sauraro na, sunana Mustapha Sa'id, ni ɗan Najeriya ne. A kwanakin nan akwai abubuwa da suke ta faruwa na dangane da abin da ya shafi tsaro. Haƙiƙa duk da cewa muna da matsalar rashin tsaro, amma kowa ya sani cewa 'yan kwanakin nan matsalar rashin tsaro ya sake ta'azzara. Mafi jan hankali daga cikin abubuwa, ko in ce abu da ya faru, shine na 'yan mata da aka ɗauke a jihar Kebbi, wanda yanzu haka ake ta neman su. To ina so na yi amfani da wannan daman na nuna alhini na kuma na yi jaje wa musamman iyayen wannan yara da kuma al'ummar jihar Kebbi da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya akan wannan labari mai tayar da hankali. Muna fatan Allah ya bayyana waɗannan yara nan ba da jimawa ba. Muna fata jami'an tsaron mu za su yi nasara wajen kuɓuto da waɗannan yara, sa'annan kuma su yi nasara a sauran yaƙe-yaƙen da yake gaban su domin dawo da tsaro wannan ƙasa tamu. Bayan wannan kira da zan yi, har ga Allah, a matsayin mu na masu bibiyan al'amura da suke faruwa ba a ƙasar nan ba, a sauran gurare, kuma muke tsayawa mu ɗan karanta abubuwa, mu yi nazari akan me yake faruwa, a gaskiya muna ganin cewa akwai abubuwa da gwamnatin Najeriya za ta iya mayar da hankali a kansu idan ana so wannan yaƙin da ake yi na rashin tsaro ya zama an yi nasara a kan shi ko kuma.